Jama'a assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karanta Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV. A ranar Lahadi 11 ga watan Yuli, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya gabata rasuwa. Sanarwar rasuwar marigayin ta fito ne da sa hannun iyalansa da kuma mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu. Kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha na jihar Sokoto, Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, na ɗaya daga cikin waɗanda suka miƙa saƙon ta'aziyyar shugaba Muhammadu Buhari. Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya gafarta masa kurakuransa ya kuma haskaka kabarinsa. Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa ya bayyana shugaba Muhammadu Buhari a matsayin dattijo abin koyi, wanda ya kamata al'umma da sauran shugabanni su yi koyi da irin kyawawan halayensa. A don haka Farfesa Attahiru Ahmad Sifa ya ƙara miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalansa, al'ummar garin Katsina, Najeriya da ma musulman duniya ga baki ɗaya. A wata mai kama da wannan, kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Sokoto, Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, ya samu wakilcin gwamnan jihar Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNE a wurin ɗaurin auren iyalan gidan Alhaji Garba Aliyu Mai Tumbi Kyaɓi, mataimaki na musamman gwamnan jihar akan ci gaban al'umma. An ɗaura auren ne tsakanin Alhaji Bashar Garba da Malama Asiya Abdullahi bayan cika dukkanin ƙa'idojin da addinin Musulunci ya tanada. Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci ƙirƙiro da sabuwar jihar daga cikinta tare da samar da ƙarin sabbin ƙananan hukumomi 26 a jihar. Mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ne ya gabatar da ƙudurin a yayin taron sauraron ra'ayin jama'a na yankin Arewa maso Yamma kan gyaran kundin tsarin mulki da aka gudanar a ranar Asabar a Kaduna. Sanatan babban birnin tarayya da ke wakiltar Abuja, Ireti Kingibe, da ke cece kuce da ministan babban birnin tarayyar Nyesom Wike, ta sauya sheƙa daga jam'iyyar Labour Party zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC. 'Yar siyasar ta yi nasarar zama sanata a zaɓen shekara ta 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta Labour Party. Tana yawan samun saɓani da ministan Abuja Nyesom Wike, musamman kan rusau da ƙwace filayen mutane da ake zargin ministan na yi ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon ministan shari'a Honorable Musa Elayo ya fice daga jam'iyyar PDP. Musa Elayo ya ce ya zauna a PDP tsawon shekaru 26 duk da ƙalubalen da ya fuskanta. Bayan barin jam'iyyar, tsohon ministan ya sanar da komawarsa jam'iyyar ADC. Iyakacin labaran duniyar kenan. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirarwan Amhar TV da ma labaran duniya a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa.